Allah, kar ku bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. Wanda duk ba Allah ba ne, to kar a bauta masa. Ma'ana, la yaj'al wajha li ahadin illa Allah, ba a sanya goshi a ƙasa ga kowane irin mutum, matuƙar shi wannan mutum ba Allah ba ne mai sifa uluhiyya da rububiyya, shi kaɗai ne ake ɗora ma goshi ƙasa. Bayan wannan, Allah subhanahu wataala ya ce wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu. Kaga saboda girman uwaye da darajar su a wajen Allah, Allah ya ɗauko aya alqur'ani ɗungurungun ya fara da sunansa, sai ya kawo na iyaye ya saka. To ashe girmama uwaye ba ƙaramin alkhairi ba ne ga mutum, domin inna Allah, ka sani Ubangiji, la yuhibbu, ba ya san man kana muhtalan fakhura, man kana, wanda ya kasance muhtalan, mai takama ne, fakhura, mai yawan alfahari. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa wasainal insana, ya ce mun yi wa mutum ɗan adam wasiya bi walidaihi, ga iyayensa, ma'ana husnan, ya kyautata ma iyayensa. Mun yi masa wasiya da ya kyautata ma uwayensa shi mutum ɗan adam. Ba dan komai ba ya samu kace da shi haka, hamalatuhu ummuhu karha, uwarsa ta yi kayan cikinsa da wahala, ta ɗauke shi tun ana wata ɗaya. Za ka isko wata babu lafiya tun daga wata ɗaya, za ka ga akai asibiti yau, gobe a je asibiti, jibi a je, haka za a yi tafiya daga nan har tsawon wata 9. Wata wahala gare ta babba, ranar da aka ce za a sauke shi ya zo duniya, to ran nan sabuwar wahala ta zo mata. Haka yake magabata masu suka ce kafa ɗaya duniya, kafa ɗaya lahira a wannan lokacin, ko a mutu ko a rayu. Wani ma sai an yanka uwar sannan a fidda shi, sai a yi mata allurar da ba ta sanin duniya take ko lahira take, sannan a hidda shi a cikin uwa. Kaga ashe duk da Allah ya kaddara ka girma, ka san ciwon kanka, wajibi ne akan ka, haƙƙin ka ne ka tsaya ka girmama su, ka karrama su, sun kai girman da ya kamata. Abinda duka samu ka zo ka ɗauko ka kawo musu, su kuma su tsaya su huta, domin sun yi ɗawainiya da kai a lokacin haihuwarka, tun daga kan cikin har zuwa haihuwar, har zuwa shayarwa, har zuwa sutura, yau ci yau gobe lafiya. Abinci idan uwa ta ɗauko, in kana jin yunwa tana iya hana ma kanta saboda tausayi ta ɗauke shi ta baka. To ashe ko duk da haka ne, wajibi ne akan mu mu girmama uwayenmu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Rasulullahi, mun wajabta gare ka kar wa qala rabbuka, Allah ya hukunta gare ka ya Rasulullahi, alla ta'budu illa iyyahu, kar ka bauta ma wani Allah wanda ba Allah. Kaga wa qada ɗin nan na hukunci ne, amma sai ai ariya fasara, Allah ya wajabta gare ka ya Rasulullahi alla ta'budu illa iyyahu, kar ka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. Dan lamirin Qur'ani duka gaba ɗayan sa, tun daga farkon sa duka har ƙarshe, duka lamirin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wa bil walidaini ihsana, ya ce su kuma iyaye a girmama su, a kyautata musu. Ihsanan din na kyautatawa ne. Abinda a kyautatawa da ya kamata ka ba iyayenka, sahiya ta waye kana da ƙarfi, ka tsaya ka binciki ma'aikinka wani irin aiki ake buƙata. Idan ya gaya maka aikin nan, ka je ka yi ƙoƙari ka yi masa, domin ka dawo ya sanya maka albarka. Idan ke ɗiya mace ce, idan sahiya ta waye, ba mamaki akwai aikin da uwa ke so, wanda na shara ne, ko na aikin abinci ne, ko na wankin sutura ƙannanki, ko na wankin sutura na uwa, to ya ƙoƙari a taimaka mata, dan shi ne wannan aikin mace. Amma ko namijin ba laifi ne gare shi ba ya wanke ma mahaifiyarsa sutura. Amma da yawa sai ka zo ka isko wani lokaci ga uwa zaune, ga uwa na aiki, amma ga 'ya'yanta zaune, musamman mata, aiki wanda shi irin aikin gida. Kaga wannan illa ne, rashin tausayi ne. Kaga ashe wajibi ne ga remu da ɗiya da mu maza da 'ya'ya mata mu yi tsaye mu kyautata ma iyayenmu, don da Allah ya kaddar ƙarfinmu ya kawo, domin mu ma mu samu masu kyautata mana. Manzo Allah subhanahu wataala ya ce imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma, imma dai ɗaya daga cikin su ya girma tare da kai, ma'ana uwa ko uba, uban Allah ya masa cikawa ko kuma uwa Allah ya mata cikawa, to ɗayan da a tare da kai har girman ka ya kai kana tare da shi, to kai ƙoƙari ka taimaka masa domin ya sanya maka albarka, domin ka samu albarkar da kai ko ƴaƴanka da jikokinka za su samu. Domin idan iyaye Sa ma ɗan albarka ba, kuma ɗan baya da albarka ga iyayensa, to za ka isko shi bai samu ba, ‘'ya'yansa ba su samu daga nan hajji ko kaga matsala ta yi yawa. To haka ai tsaya kyautata ma iyaye, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, domin a samu albarkar da za a amfana da ita da mu da ‘'ya'yanmu da jikokinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce au kilahuma, ko kuma dukkaninsu ya kasance suna nan, uwar da uban, to kai tsaye ka kyautata musu domin ka samu albarka, ‘'ya'yanka su samu albarka, jikokinka su samu albarka. Kuma wala taqul lahumu uffin, kar ka ce da su Allah shi wadanku. Idan za ka yi magana da iyayenka, ko da wani abu ya faru, idan su zo suna magana, to ka yi ƙoƙari ka sunkuya kanka don girmamawa gare su, ka saurari abin da suka faɗa. Amma kaga ɗa ya zo da shi da uba, ɗa shi faɗi, uba shi faɗi, to kaga wannan akwai matsala ba ya ƙarama ba, kuma ba za a rabu da doron duniyar nan lafiya ba, domin yarda Allah tana tare da yarda iyaye. Idan iyaye ba su yarda da kai ba, Allah ba zai karɓi duk abin da za ka aikata masa na alkhairi. Kaga wannan akwai haɗari, da aka yi ƙoƙari a gyara da uwaye. Allah subhanahu wataala ya ce wala tanharhuma, kar kai musu tsawa. Idan za ka yi magana gare su, to ka sassauta muryarka, kar kai musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, idan za ka yi magana gare su, ka faɗi magana mai kyau ga uwayen naka, faɗi magana mai kyau gare su. Duk magana da za ka faɗa ya kasance magana ce kyakkyawan magana. Idan suka zo suna faɗa, ko da ka ga an yi zafi wannan lokacin, kasancewa watakila idan ka ba da haƙuri abin zai iya zama matsala, to sai ka yi haƙuri ka ɗan saurara zuwa jima, a dawo a ba ma'aifi haƙuri. Ba laifi ba ne, shine samun girma a wajen Allah, kuma shine samun daraja a zaman ka na nan duniya. Dan mahiyar rayuwar mutane da zaka ga an zo ƙarshe, ka isko an samu matsala, ka ga mutum ya koma wata kala, to wannan duk in ka bincika tushe ba a rabu da uwaye lafiya. Amma idan an rabu da uwaye lafiya, duniya ma kanta tsoron ta ta taɓa ka, ballantana har ka samu wata matsala a cikinta. Da haka mu nemi gama da uwayen mu lafiya da kyautata musu. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mu wa qul rabbi, wa qul, ka ce rabbi, ya Ubangiji. Idan za ka yi addu'a ga iyayenka, dan manzo Allah shi ya ce ayi wa iyaye addu'a, kamar can wancan hadisin da na karanta ya ce awaladun salihun ya da'u lahu, ko ɗa nagari da yake ma ma'aifansa addu'a. To ayi wa iyaye addu'a shi ma wannan wajibi ne, haƙƙi ne akan ɗa wa ma'aifansa addu'a, matuƙar Allah ya musu cikawa ko suna raye da ma ana musu addu'a da niyyar Allah ya sa su gama lafiya, kuma shi kore musu abin da suka ci, kuma ya ƙara musu lafiya. Wannan shi ma wajibi ne akan mutum. A nan Ƙur'ani Allah subhanahu wataala ya ce idan za ka yi addu'a nan, ka roƙi Allah, ka ce da Allah kama rab irhamhuma, Allah kama rabbayani sagira. Allah ka yi tausayin iyayena, ka ji kansu, ka tausaya musu Allah, kama rabbayani sagira, Allah kamar yadda suka yi tausayi na ina ƙaramin yaro. Uwa idan wani abu na musiba ta gan shi tafe, in tana riƙe da ɗa, to sai abin musibar nan ya isko ta, ba za ta bar wannan ɗan. Sanda da za ka saro ta da takobi, ba za ta kara ɗanta ba, sai dai ta kara hannu saboda tausayi, domin hannu in kacewa zai yi sai dai ya kace, ba za ta bari a kai ga wannan ɗan. Don abin da yasa kaga an karɓi ɗa ga hannun uwa, to al'amarin nan ya ɓaci. To ashe idan za ka yi addu'a, ka yi addu'a Allah ka yi tausayin iyayena da suka rasu kamar yadda suka yi tausayi na ina ƙaramin yaro. A nan Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani sai ce da mu wasainal insana biwalidayhi, mun yi wa ɗan Adam wasiya da uwayensa. Don me muka yi masa wasiya da iyayensa? Dan hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin, dan uwarsa ta yi kayan cikinsa a bisa tsanani saman tsanani, a bisa wahala. Da abin da yasa ake wahala da yawa, za ka isko mace kamar yadda ni bayani can da aka fito, an tashi daga ciki tun daga wata na ɗaya cikin wahala ake har ya zuwa a kai ranar aihuwa. To shi kaga in ka duba wahala ce, bayan aihuwa kuma a dawo kuma a tuwo, a yi ta ciyarwa, a yi ta shayarwa, haka za a yi ta wa mutum har ya zuwa lokacin da girman sa ya kai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wajibi ne akan mutum, haƙƙi ne akan ɗa ya girmama uwayensa saboda wahalar da suka yi ta aihuwarsa da kuma ɗaukar cinsa da shansa, wa fisaluhu fi amaini, kuma sun yi yayansa, sun yi ciyar da shi abinci tun daga kan nono har ya zuwa magani, har ya zuwa ɗan abinci irin na ruwa, har lokacin da zai kai ga cin abinci, suka yi shayar da shi tsawon shekara 2, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kaga ashe a nan an samu yaro yayansa ya kai shekara 2, Matuƙar ba irin mai babban jikin nan ba ne. Idan kuma irin mai babban jiki ne, wannan an samu shekara 1 da wata 7, sai ya ƙoƙari a hishe shi a cikin yaye. Ko da ta ɗaura an hishe shi ga yaye shekara 1 da wata 7 ɗin nan, aka ga wata matsala ta komo gare shi, irin tamuwa ta kama shi, to an samu a sake mai sai ga nono, ba laifi ba ne zuwa cikon shekarar nan 2. Amma idan ya cika shekarar nan 2, to ko da tsotsa ɗaya na nono ya tsotsi haramun. Sannan kuma bayan ya yi shekarar nan 2, ko da wani gida mata ta tafi da shi, watakila ya sha nonon wata mata a wannan lokacin bayan ya shekara 2, to kaga ba a haramta mai sha'awar iya wannan matar, saboda ya riga ya shekara 2, ya wuce haddin da nonon zai iya taimaka mai ta ɓangaren rayuwarsa. An riga an yaye shi, an hisse ga nono. Amma da zai sha nonon wata mata, misali irin bikin da mata ke zuwa, matuƙar yana ana cikin shayarwa, shayarwarsa ba ga yaye shi ba, idan ya sha wannan nonon, to wannan matar haramun ne ya auri ɗiyarta, dan da ita da shi da ɗiyanta duka sun sha nono ɗaya. Kaga ashe haramun ne shi aure wannan matar. A wata rana wata mata, wata tsohuwa, akwai wani sahabi annabi da ya auri wata mata. To ashe wannan matar ta taɓa baiwa wannan sahabin nono. To wannan matar ashe ɗiyarta ce wannan sahabin ya aura. Ana nan tsohuwar nan ta samu wannan sahabin, ta ce mai, "Wane, da kai da wancan kun taɓa shan nonon wance ko wance ga tarka aura?" Ana wannan sahabin ya ce da tsohuwar nan, "Ki bar min wannan magana." Tsohuwar sai ta ɗauki magana ta kai ga annabi, ta kai magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kira, ya sa aka kira shi. Da aka kira shi, ita ma sai aka kira tsohuwar, aka kira ita wannan matar da ya aura. Manzo Allah ya ce, "Wancan an ce kun sha nonon wancan da ke da wani, dan haka daga nan auren ku na raba, ke gidan ku ko kuma gidan ku." Kaga ashe haramun ne mutum ya auri mace wadda suka sha nono ɗaya da ita da shi, an haramta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, ridallahi fi ridal walidaini, yarda Allah tana tare da yarda iyaye. Idan iyayenka sun yarda da kai, to Allah ya yarda da kai. Idan iyayenka ba su yarda da kai ba, to duk duniya babu mai iya yarda da kai ka samu yarda irin yarda iyaye. Ashe ƴan uwa, mu nemi yarda iyayenmu ba dan komai ba, dan saboda mu rabu da wanga haƙo na duniya lafiya, saboda haƙo ne muke sama ne wanda ko tsibi ba ya da. Sannan mutuwan nan ba lokaci gare ta ba. Karka ce ka saba da iyaye ka ce a'a sai jibi ko gata zan nemi roƙo gafara gare su. In kai haka nan ma, to ka sani akwai matsala mai yiwuwa mutuwa ta zo ta isko ka baka shirya da su. To in ta isko ka baka shirya da su, ko kuma ta isko su baka shirya da su ba, to kaga matsala za ka samu. Sai ka tashi rayuwarka ta yi kunci cikin duniya, abincin da ma ka ci ya buwaya gare ka, suturar da ma ka samu jikinka ta buwaya. Sannan ko da ka samu suturar kasa ka sayo ta ga jikinka, ba ta ma kyau, saboda baka rabu da uwayenka lafiya. To kaga ashe idan ana son a samu yarda Allah, to a nemi yarda uwaye. Wasu hudin lahi fi su hudin walidain, fushin Allah yana tare da fushin uwaye, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan uwayenka suka yi fushi da kai, suna jin ciwon ka, manzo Allah ya ce to Allah ma ya fushi da kai, duk abin da zaka wa Allah, Allah bai son wannan abun a wannan lokacin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wanda tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala unabbiukum, wai ashe bana ba ku labari ba, bi akbarul kaba'iri, a bisa manya manyan kaba'irori, manya manyan kaba'irori, wanda abin da ake cewa kaba'ira babban zunubi wanda zunubin ya girma a wajen Allah, shi ake cewa manya manyan kaba'irori. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaba'irorin nan su ne, na farko daga cikin su al-ishraku billah, tara Allah da wani, ka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. Wannan shi ma ba karamar shirka bace, ba ƙaramin kaba'ira ba ne, ba ƙaramin zunubi ba ne wannan, bauta ma wani Allah wanda shi ba Allah ba. Wa huququl walidain, kaga saboda girman uwaye da darajar su, ana manzo Allah ya kawo bayan ya ce ishraku billah sai ce wa huququl walidain. Allah a duniya ba abin da yake ki irin ka bauta ma waninsa wanda ba shi ba, ka ce da Allah ga wani Allah bayan Allah, Allah baya son wannan. To kaga ashe a cikin haka da Allah ya ƙara wannan magana sai ɗauko ta uwaye yasa, saboda muhimmancin su da girman su a wajen Ubangiji. To ashe mu nemi rabuwa da uwayen mu lafiya shine alkhairi gare mu, kuma shine zai kai mu ga dukkan alkhairin da muka buƙatar mu samu. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, man faddala zawjatahu ala ummihi, wanda ya fifita matarsa a bisa ga uwarsa.
Ka san da yawa ana samun su wanda ka ganin mata ce ta hi uwa ce daraja. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Matan nan ba dan da uwar nan ta aihe ka ba, matar gaba za ta ganka ma balantana ta aure ka. To ashe wannan matar da ta zo abin da a gare ka ya kawo ta, da ba ka da shi barin ka za ta. Ita ko uwarka ba za ta iya rabuwa da kai ba dan nan har yau mata naɗi sai kuma mutuwa ta zo ta ɗauka. To ashe fifita uwa, fifita mata bisa ga uwa, manzo Allah tsira da amince Allah sabata a gare shi ya ce wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Wanda ya fifita uwarsa akan matarsa, manzo Allah ya ce fa alaihi la'anatullahi, la'ana Allah ta tabbata ga wanda ya fifita matarsa bisa ga uwarsa. To kaga Allah in ya la'ance ka ina zai kai ka? Wuta zai kai ka. Ka ku ga idan aka faɗa wuta, ai an faɗa mugun wuri, saboda wuri na wanda an riga an shige shi ba a san iyaka azabar da za a samu. Sannan wannan wutar da muke gani ba irin ta duniya ba ce, ba wadda ake sa makara ce ko itace ta ci ba, ko ka sa mata kare ba ta ƙone shi, ko ka sa mata ice ba ta ƙone shi. Abin hurawa ta mutane waɗanda ba su yi wa iyayensu biyayya, waɗanda ba su sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu ga uwayensu, to su ne Allah zai ƙona da wannan wutar. Ya ce Allah ya la'anci wanda ya fifita matarsa sama ga uwarsa. Kaji mutum ya zo ya ce ka ni wallahi mama ga ta dai matsa mu, ta matsa ma matata. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, yana da illa sosai. Bayan Allah ya la'anci wanda ya fifita matarsa bisa ga uwarsa, Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'ikun Allah sun la'anci wanda ya fifita matarsa bisa ga uwarsa. Kaga akwai kiraman katibina wayanda ke rubutu, su ma sun la'ance ka. To me za su rubuta? Abinda za su rubuta, Allah ya la'ance ka, su ma sun la'ance ka a cikin littafin. Kamar yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wata magana ba za ta fito a bakin mutum ɗan adamu ba face sai Allah ya rubuta wannan magana, saboda wakilan da ya samu kamar su rubutu. To kaga su ma sun la'ance ka saboda fifita matarka da kai sama ga uwarka. Bayan wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu wan nasu ajma'in, da mutane baki ɗaya, mutanen duniya gaba ɗayansu sun la'ance ka saboda fifita matarka da kai sama ga uwarka. Kaga wannan fifita mata sama ga uwa ba ƙaramin haɗari ba ne. A wata rana akwai sahabin annabi da ake cewa Alƙamatu. Alƙamatu sahaban annabi ne, da shi ake zuwa yaƙi, duk wani abu da za a yi da shi ake. Sannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ana ganin su gab ga annabi. Amma mahaifinsa ya rasu ya bashi da uwarsa. To ana nan sai zan ya hijin maganar mata ta bisa ga maganar mahaifinsa. To ashe ita uwar wannan abin da Alƙamatu ke mata ɗanta ya yi mata ciwo. A kwana a tashi sai ga rashin lafiya ya kama Alƙamatu. To kuma rashin lafiyan gana ajali ne. To dama a ƙa'ida sahabban annabi idan aka ji rashin lafiya kama mutum sukan zo su zauna kusa gare shi dan karɓar kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba wai cewa za a yi faɗa ba, sai dai su ɗora la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Cikin waɗanda suke yi sai shi ma wannan mai jikin shi ma sai karɓi wannan kalmar. To da suka zo suka zauna gaban Alƙamatu, ga Alƙamatu halshi ya kare, rayuwa ta kai gigara, raina son ita, amma suna ta kalmar shahada ya kasa ansa, ya kasa ansa kalmar shahada. To ka san sahabbai ba irin mu ba ne yanzu da ya zan akasarin mu wasu munafuci ya dan yawa. Su in abu ya faru yanzu yanzu ana zuwa faɗa ma annabi. Sai suka zo suka tarar da Rasulullah, suka ce Rasulullah, Alƙamatu harshen sa ya kare, amma mai ta faɗin la ilaha illallah ya kasa faɗa. Ya Rasulullahi, manzo Allah ya ce yana da ma'aifa? Aka ce a'a ya Rasulullahi, ma'aifarsa ne annan ubansa ya rasu. Sai manzo Allah ya ce to aje a ga ma tsohuwar nan ta zo ina kiranta. Aka zo aka samu tsohuwa, aka ce mata tsohuwa manzo Allah yana kiranki. Ta ce to ku ga ma ya Rasulullahi ba ni iya tafiya, ba na ciwo suke. Manzo Allah sai zaburo ya taho da kai ne har gidan ita tsohuwa. Ya ce tsohuwa ta ce na Alƙamata ɗanki ne? Ta ce ɗana ne ya Rasulullahi. Ya ce akwai wani abu tsakaninki da ke da shi? Ta ce a ya Rasulullahi babu wani abu tsakanina da shi sai alheri. Manzo Allah ya ce in tsohuwa faɗa min gaskiya. Sahabi na kam bai zuwa mutuwa kalmar la ilaha illallah ta kasa hita ga baki ne matuƙar babu wani abu tsakani da iyayensa. Ta ce to ya Rasulullah lalle gaskiya ya Rasulullah ya hijin magana mata ta bisa gari. Manzo Allah ya ce to ake ji illa. Dama wannan illa ita ta hana mu Alƙamata shi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ci dan haka yanzu ko za ki iya yafe masa wannan? Ta ce to ya Rasulullah gaskiya Rasulullah abin nan ya yi min ciwo. Dan haka ni gaskiya ba ni iya yafe.
Allah ya ce to shikenan, babu laifi tsohuwa. Sai kira wasu daga cikin sahabbansa, ya ce da su maza maza a je a ɗauko itace. Aka je nan take aka kawo manzo Allah itace. Ka san sahabbai ba su wasa, yan annabi ya sa su aiki yanzu yanzu ne. Aka je aka kawo manzo Allah itace, manzo Allah sai ya hasa itace nan cikin gidan tsohuwar nan aka hasa ta. Wuta ta ruru ta yi bila ta kama sosai. Ana manzo Allah sai ce a ɗauko masa alƙamatu. Aka tallaba alƙamatu aka yi to da shi. Tsohuwa ta ce Rasulullahi, me za a yi? Sai ce mata a yau ke ba ko shi bace, fa ummuhu hawiya, uwa ta yau ta hawiya ga ta. Dan haka zan kona shi tun nan duniya kafin ya ce lahira ya isko uwa. Ta ce Rasulullah, akan lahin da ya ce ƙwarai ku akan lahin da ya miki. Ta ce Rasulullah, in dai wannan lahina da ya mu, wallahi na yahi mishi. Nan sai harshen alƙamata walwala ya ɗora la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da Allah ya irin yanzu ne da manzo Allah baya nan, wa zai je ya nemi ma ya neman ma gafara ga iyayenka? Kaga wannan in ka duba akwai hadari. Da haka ɗan uwa mai ƙoƙari mu kula mu gyara. Yasa shi malam Nazifi, Allah ya kara masa karama, ya ce suwa sahabu fazu bil muna wa sa'adatin, ya ce bi nazar wajhil Mustafa wa bi suhbati. Yace sahabbai suwa sahabu, ya ce banda sahabbai dan mai fazu su sun tayi bil muna, ya ce da amincewa ta annabi, wasu adatin da arziki. Dan me suka samu arzikin nan? Yace bi nazarati wajhil Mustafa, saboda dubin fuskar annabi. Ga su ga manzo Allah, ga su ga manzo Allah, amma kadiba sahabin annabi ne, amma uwa ce guda yi wa wannan. Amma fa abin yanzu ya zama mai matsala, sai da manzo Allah ya zo ya shiga, abin yanzu ya sauƙi. To a wannan rana bayan alƙamatu Allah ya masa cikawa, tare da manzo Allah aka zo wajen jana'izarsa. Da aka je wajen jana'izarsa tare da manzo Allah, manzo Allah ya masa riƙa har can makabarta. To dama a ranar manzo Allah yana riƙe da wata sanda, wasu kuma suka ce lema ce a hannunsa. Bayan an rufe alƙamatu, manzo Allah sai ɗauki wannan sandar da a hannunsa sai ya daga ta ce ‘yar gaba, ‘yar baya, ya sababi. A nan sai sahabbai kowa ya shigo, suka ce to manzo Allah ya ce idan yayi abu to mu bari sai an dawo gida sai mu masa tambaya. To da aka dawo gida sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ma ma'ana ‘yar gaba, ‘yar baya, ya sababi? Menene ma'anar ‘yar gaba, ‘yar baya, ya sababi? Yace hazihi lugatu lugatu ahli Hausa. Yace wannan luga luga ce ta mutanen Hausa wanda za su zo nan ƙarshen zamani za su zo. Kaga in ka duba ga mu Allah ya kawo mu, kuma har gashi muna tarihin abin da annabi ya faɗa a wurin binne alƙamatu. Yace kuma abin da ake nuhi da yar gaba, yar baya, ya sababi, ma'ana imnatul amama amama, ai gaba da mutunci. Kaji an ce yawa ne shi kadai ne, ai shi ɗaya na yawa ne, bayan shi babu wani, shi za ka yi ta jin sunansa. Wata rana ya za a yi sai kaga ta sai. Ma'ana ya ce alƙamatu ya hece ta ya huta. Ya ce ‘yan baya, ya ce imnatul bu'udul bu'udi, tana iya nisanta mutum ta yi baya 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 da shi. Wata rana ga abin an samu ya kuce kuma ta yi baya da kai ta haita mutunka. Ya ce alƙamatu ma'ana ya barta ya huta. Ya sababi kuma ya ce imnatul husumati, ya ce ‘yan husuma ce, idan yau ka ji daɗi gobe bakin ciki za ka ci. Ya ce alƙamatu ya huta da bakin cikin duniya ya kuma ga rahama Allah. Shi ne ma'anar wannan kalma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma wanda ya kasance ya fifita matarsa zuwa ga uwarsa bayan mala'ikun Allah, bayan Allah ya la'ance mala'iku sun la'ance shi, mutane sun la'ance shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu farlan, Allah baya karɓar sallarsa ta farilla. Idan ka aikata farilla, Allah baya son farilla ka saboda baka tare da iyayenka, Allah shi kuma baya tare da kai. Wala adalan, wala wani abu da kai na adalci wanda kai na kyautatawa wanda ya kamata Allah ya baka lada albarkan kayi shi, to shi ma Allah ba zai baka lada ba. Saboda mi? Saboda baka rabu da iyayenka lafiya ba. Da haka ƴan uwa mu nemi rabuwa da uwaye lafiya shine alkhairi. Illa an yatuba ila Allah azza wa jalla, ba ce sai ka tuba ga Allah ka dawo ka gyara, wai husn ilaiha, ka kyautata akan fifita matarka da kai a saman uwarka, ka dawo ka ba uwa girmanta, ka ba mata na ta bakin gurgudu, kowane da nashi haƙi. Da sai ga mutum ya zo ya so nama a waje, ya sa abinsa aljihu, ya bar uwa da kwaɗayin ta je daga shi sai matarsa su ci. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan ka ba uwa haƙƙinta, ka ba mata haƙƙinta, shi kuma Allah shi ya san abin da zai koro ma wanda za ka ƙara taimaka musu da shi. Amma matuƙar ka ɗauki haƙƙin uwa ka tauye, shi ko Allah sai shi riƙe arziki ne shi hana maka shi.
Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu isnani, ya ce biyu, mutum biyu, yu'ajjiluhum Allahu fid dunya, Allah zai gaggauta yin azaba gare su tun nan duniya. Tun nan duniya mutum biyu Allah na gaggauta musu azaba. Na farko albagai, zalunci. Ka ce kai rayuwarka baka da aikin da za ka yi sai zalunci. Daidai zan zalunci ka sa a rayuwarka shi kadai aikin ka, to manzo Allah ya ce Allah zai gaggauta yi maka azaba tun nan duniya, za ka sha azaba Allah. Na farko ya ce, na biyu ya ce wa uququl walidain, da walakanta iyaye. Ka kasance kai iyayenka baka girmama su, ko shi sai ka walakanta iyayenka. To wannan yana sa mutum ya samu azaba Allah tun nan duniya. Ga sunan muna gani wayanda ba su rabu da uwayensu lafiya ba. Wallahi sai ka ga mutum ga abin duniyan ma amma ba a jin daɗi. Sannan ga 'ya'ya Allah ba shi, su kuma sun kasa zama lafiya da shi su. Shi bai zauna lafiya ba, ƴaƴan ba su zauna lafiya. Kaga duka wannan me ya kawo shi? Rashin rabuwa da uwaye lafiya. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsara da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza taraka al-abdu du'a lil walidayn, idan bawa ya bar yin addu'a ga iyayensa, iyayenka ka bare musu addu'a, ka zauna ka iya kawai da ka sallah ka addu'a ka tafiyarka. To manzo Allah ya ce fa innahu yanqadu anhu rizq, Allah zai yanke masa hanyoyin da arziki ka shigo shi. Ashe kaga in kana son ka samu hanyar da arziki za ta shigo ka, zai shigo ka, to kai ƙoƙari ka taya iyayenka addu'a ko shi in suna raye, ɗan ma ba su raye. Kamar can in ka duba inda bayan Allah suke cewa Allah maghfir li hayyina wa mayyitina, kaga Allah ya gafarta ga rayayyenmu, ya gafarta ga mataccinmu. To kaga ashe rayayye ma ana masa addu'a ko da rayuwarsa. Mamaci shi ya hisin addu'a dan bai da buƙata in ba ta addu'a ba. Rawahu Dailami, Dailami ya rawaito wannan hadisin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce arba'un, ya ce mutum huɗu, haqqun, ya ce ya cincinta alallahi ga Allah, Allah ya dakhuluhum aljannata, Allah kai ya sanya su aljanna. Ya cincinta ga Ubangiji kai ya sanya su aljanna, mutum huɗu. Na farko daga cikin su ya ce mushribi hamrin, mai shan giya. Matukar mutum na shan giya, Allah ba zai kai shi aljanna ba saboda shan wannan giyar da yake. Kuma aljanna nan wala yaziquhun na'ima, ɗanɗanon ta ma, ɗanɗanon ta ma Allah ba zai ɗanɗana musu ko daɗin aljanna ba, ko ƙanshin turaren aljanna ba su ci. Kuma tun tsakaninka da aljanna, tun saura tafiya shekara 100 tsakaninka da aljanna, zaka dinga jin ƙanshin turaren aljanna. To amma ko ƙanshinta ba za su jiya ba, saboda me? Saboda wannan shan giya da yake. Wa akilin riba, da mai cin riba, shi ma ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wa akala malal yatimi, da mai cin dukiyar marayi bi ghairi haƙƙin, ba tare da gaskiya ba, kamar yadda Allah yake cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna fi butunihim nara. Masu cin dukiyar marayi wa'annan suna cin wuta ne a cikin cikin su. Wa kulli walidayhi, da mai walakanta iyayensa. Rawul Hakim, Hakim ya rawaito wannan hadisin. Insha Allah a nan karatun mu zai tsaya saboda karamcin lokaci. Muna fatar kamar yadda Allah ya nuna mana wannan sati, Allah ya gwada mana wani sati lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.